Yau fa na riga na san cewa Curious Guys maza ne kadai za su goyi bayana, saboda ba lalle ne Curious Guy mata ma su ji daɗin wannan bidiyon ba. Amma dai ba wai na so in bata muku rai ba ne ba, na so in faɗi gaskiyan abun da yake faruwa ne. Akwai wani post da na gani a Facebook da yake cewa wai idan aka samu namiji mai neman mata, wai sai ya zo zai aure, za ka ji ma har makwabta suna cewa wai a madalla, da ƙarshe wannan mata za ta shiryar da shi. Ma'ana dai a taƙaice ana mishi murna. Amma kuma idan mace ne aka santa da neman maza, in ta zo za ta yi aure, za ka ji ana ɓata mata suna, ana cewa wai kar a aure ta da dai sauransu. To dai tunda kun riga kun san cewa mu a matsayin mu na Curious Guy mun saba magana ne wanda yake ɗauke da ilimi a cikin shi, za mu magance wannan matsalan ta hanyar lissafi da ilimi. Farko dai idan ka duba wannan jinsi guda biyu, zaka kusan kowa yana jin haushin kowa ne, amma ba wanda zai iya rayuwa babu wani, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Sannan kuma a matsayin namiji akwai wani abu da idan na yi lissafi zan ce wallahi ana cutan maza, kuma kamata yayi ma a karɓa wa maza haƙƙinsu da dai sauransu. Kamar misalin mental rape. Na san mun riga mun san cewa Ubangiji ya gaya mana idan muka kalli mace tana wucewa mu rintsa idon mu, sannan ita kuma ta saka kaya mai kyau. To amma muka faɗa wa kanmu gaskiya, a zamanin nan babu wanda yake haka. Mu ba rintsa idon muke yi ba, su ba saka kaya mai kyau suke yi ba. To kun ga dukan muna da laifi a nan kurin kenan ba. Sannan kuma akwai hikima da Ubangiji ya ce mu rintsa idon mu idan suka zo wucewa. Wannan hikiman kuma shine su suna iya mana mental rape. Ma'anar wannan mental rape din shine Allah Ubangiji ya sa mana wani abu a zuciyar mu wanda fa ba mu iya control na kanmu duk lokacin da muka ga wani abun da ya samu a sha'awa. Hakan ne zai saka ga namiji kusan kama hankalin shi ya gushe. Kuma ko su mata da wannan su dabaru suke amfani idan za su karɓi kuɗi a hannunmu ko kuma wani abu haka. A taƙaice dai shine duk lokacin da namiji ya ga wani abun sha'awa, to hankalin shi yana iya bushewa, sannan kuma yana iya aikata wani abun da ba a hankalce ba. Ai maza sun sa abun da nake nufi, munafukai ne da yawa daga cikin ku suna biyan 3,000, 5,000 suna kallon wani abun da kawai zai sa su a cikin sha'awa. To ba wannan kare ba, idan haka ya faru ta dalilin ta saka wani kayan da babu kyau, ko ta saka kayan masu ko ta fitar da tsirecin ta, sannan kuma da ƙarshe aka zo aka je aka mata rape, wato aka mata fyaɗe kenan. Iya abun da ake gani shine kawai ana ganin laifin namijin ne, ba a ganin laifin ɓangaren ta na macen. Shi bai rinta idon shi ba, ita ba saka kaya mai kyau ba, amma laifin ɓangare da ake gani. Abu na biyu kuma shine idan ga namiji talaka, za a ce ai bai nemi kuɗin da gaske ba ne ko kuma bai dage ba ne. Sai yau kullum pressure ake kara mana social media, wai nemi kuɗi yalla bai, nemi kuɗi yalla bai. Kuma ba ma zama a gida ba, barci ma ba ishan mu yake yi ba. Idan namiji yana aikin ƙarfi ba abu mamaki ba ne, idan mace tana aikin ƙarfi kuma jajirtacciyar mace ne. To amsa ga duka wayannan abubuwan shine mu jinsin in ba wai ɗaya ba ne, daban-daban ne, kuma babu yanda za a yi a zo a ce sai an maida mu guda ɗaya. Ma'ana dai a taƙaice kowa da nashi ɓangaren, kuma duk lokacin da ka gane haka to zaka rayu rayuwa na kwanciyar hankali, babu ruwanka. Idan nace zan magance maganar da na faɗa da farko ta hanyar buga misali na ilimi, farko mu ɗauka cewa an kawo bokitin ruwa ne, sai mutane daban-daban guda 10 suka wanke hannunsu a cikin wannan bokitin ruwan. Za a ce wannan ruwan yana da datti ne. Amma kuma idan da mutum ne zai wanke hannun shi a bokiti daban-daban guda 10, za a ce hannun shi mai kyau ne. Me ka fahimta wannan? Bari in baka misali na biyu. Idan misali aka samu wani makulli da zai iya buɗe kwaɗo guda 10, ana kiran wancan makullin da master key. Amma idan aka samu kwaɗo guda ɗaya da makullaye daban-daban guda 10 za su iya buɗe shi, to yadda wancan kwaɗon ake. A taƙaice abin da nake so in gano da kai a nan gurin shine namiji da na mace fa ba ɗaya suke ba. Shi yasa duk lokacin da zaka fara garke, zaka sayi awaki guda biyar ne, sai ka sayi namiji guda ɗaya, sai ka haɗa su. To ka je ka sayi maza guda biyar ɗin mana, ka sai tunkiya guda ɗaya, ka ko za ta haifa maka wani abu. Saboda haka duk da cewa bin maza da bin mata babu kyau, amma kuma ke idan kina bin maza naki yafi muni. Kuma idan kika yarda da wannan gaskiyan, za ki yi rayuwa na kwanciyar hankali. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.